Za ka iya zuwa.
To zan wuce ko.
To yayi kyau, Allah ya taimaka.
Sai gobe.
Eh, sai gobe.
Ko.
Well done. Yawwa, eh to za ki iya sakowa. Daure ne. Yana.
Wannan?
Fito, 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 fito. Fito kake mana ɓanna. Yawwa. A a a.
Wai da nan.
Haka da za ki daure. To.
Yaya?
Haka. Daure so nake nan da wata 2. Duk ki saka gaba ɗaya. Yawwa. A ba fa haka zaki ba. Duba ki ga haka zaki. Haka, haka, haka. Yawwa.
Ba ka ji ba.
Yawa sannu ba.
Yawa sannu. Ya kake?
Yawa lafiya kalau.
Oh, daga ciki kake?
Eh, daga ciki nake. Ya aka yi?
Ka gane dama mun zo da antina ne tana sama tana jin. So ta bani ana ina ta tsaye tun ɗazu na gaji da jiranta. Shi ne nace ko zan baka saƙo ka miƙa mata.
To ya take antin naki?
Wata lukuta ce haka babba.
Wanda abinki kuma ai duk wanda muke training da su suna da jiki. Manya ne.
Amma dai gaskiya ita tana da jiki sosai haka za ka ganta wata fara.
Menene sunanta?
Fadi.
Fadi. To me zai hana ke ki hau da kanki ki kai mata?
Ah, wallahi ba zan iya wuce waɗannan ƙartin in wuce sai in ratsa in je sama.
Mu ne kattin kenan.
Ah, sorry, ka ce kai ma daga can ka fito. Ai ban sani ba, ni ba da kai nake ba. Sorry. Dama ina so ka kai mata wannan littafin. Wannan shine lemon da take masifar so ita kuma.
Wannan shi zan bata?
Na san tana can ma maybe tana jira na in kai mata. Wannan kuma gashi naka ne na
Wannan nawa ne? To godiya nake. Bari an aje nawa a mota sai yanzu in kai mata nata.
To na gode yayana.
Hello, Faisal. Na gama. Gani nan zubowa. Yi haƙuri, gani nan ga.
To ga wannan wadda kuka zo tare da ita ne take ta jiran ki. Shi ne ta ce a kawo miki tana ƙasa.
Wata? Wata wa?
Ba ke ce Fadi ba?
Ni ce, ni ma. Amma ban zo da wata ba. Asali ma mijina ne kaga ya kawo ni. Shi yasa nake mamaki.
Tana ƙasa.
Tana ƙasa?
Tana ƙasa.
To zan je mata. Na gode.
To, to ana ɗauka tun ma kai nisa.
Na ɗan dawo kawo wani sako ne.
Sako kuma? Wajen wa?
Ha? Baka gani ba ne Fadi mana.
Ba dai wajen na gan ku tare da Fadi.
Wallahi wata yarinya ce kyakkyawa ta aiko ni wajen wannan. Dan ko kai ka ganta? Sai ka so ka yi.
Da Allah, da Allah haba Muftahu. Da Allah haba. Kana da hankali Matsayinka na matashi, yaushe za ka tsaya ma mace ta riƙa aiken ka wajen mace? Ka fai hankali da matan nan.
Ka san na yi wa matata alƙawarin ba zan sake aure ba, amma ganin wannan kyakkyawar yarinyar, kai dai ka bari kawai, coach.
Ai sha'ani ko? Me zan bari? To in dai ba ita kaiwa alƙawari ba, ko ita kaiwa alƙawari ko ma kaiwa alƙawari, za mu zira ma ido mu ga abin da kake nufi.
Coach,
To ba matsala. Sai gobe insha Allah.
Subhanallah, me yake damun ki? Me yake faruwa?
Time ɗin tashi yayi.
Da yake na ga motar matata a ƙasa shine na zo za mu tafi gida. Ina ta kira mun da aka ce.
Motar matar ka wace kenan?
Wata Fadila haka, amma ana ce mata Fadi.
Ko fara mai jiki haka?
Yau ita tana da jiki.
Matar ka ce?
Ni matata ce.
Ikon Allah.
Wallahi tana ciki ko?
Eh, ai ba ta ciki. Ai ina jin sun fi aƙalla ma wajen awa 2 da barin nan. Ni ma dai ina nan na leƙa, da yake akwai abokin train ɗinta a nan. To mun tashi tare haka, da ya shigo ya kama ta da moto, kuma daga baya sai suka fita tare. Da na leƙa sai na ga ita bata hau motar tata ba, amma dai na ga shi ya ɗauke ta a mota sun fita.
Inna lillahi wa inna
Wallahi mutumin ta ne sosai, dan time to time ma haka za ga dai suna zumunci yadda ya kamata a nan.
Yanzu duk halacci da adalcin da nan ma Fadi sai ta ci amana ta. Sai ta wulaƙanta aure kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ni ban fahimci abin da kake nufi. Kaga, in kana da makullin mota in ka kawai.
Da Allah ba mu number shi Wayar ta aka shi ai ita tunda nake trying number ta.
Ita ka kira ta mana. A to shi bari baka lambar shi Muftahun, shi da suke tare, sai ka kira shi. Sa 080 Sai ka sa 11 66 22 080.
Na sa.
Duk inda ma take suna tare. Suna tare.
Wayar a kashe ko ba daidai ka bani number?
A daidai lambar su daidai ce.
Zan sake try.
A kashe wayar?
Wallahi wayar a kashe.
To amma dai wannan lambar sa ce, kuma da ita dai muke communicating da shi.
Shi ke. Ba
To ba matsala. Ba wani abu, ba wani abu. Madalla. Ai suna mutunci shi wanda suka ba da sosai. Mutumin ta ne nan halin mulki.
Sai dai akwai shashasha. Kuma dan mijinki ya tafi bai kwana a gida ba, sai ki fara tunanin cewar yana tare da wata.
Shi fa ya ce min suna tare da wata a asibiti.
Ko ba kya tunanin wani abu ne ya faru da shi?
A'a malam. Ayan an bi ta ɓarawo gaskiya abu ta mabi sau. Saboda ni na san halin mazan zamani. Ka gani ko? Mazan zamani sai haƙuri. Ka gani domin
Kin ga ki bar wannan tunani. Wannan wani irin sakarci ne, wani irin shashancin zance ne wannan? Dan saboda haka ta faru, ba za ta kamo hanya ta taho gida tana kuwa ba ku sani ba, ko wani abu ne ba ku sani ba, ko ma wani haɗari yayi ya hana shi zuwa gida ya kwana. Kawai kika kama hanya kika kama taho kika taho gida.
Bari ni in tashi yanzu in zuba mai. In bi asibiti, wani asibiti yake miki?
Ni ma bai faɗa min ba.
Shikenan, bari in tashi in zuba mai a babur ina. In bi asibitoci in je in gani ko a cikin asibitoci na gane ko wani abin da ya faru. Kuma kuka za ki ci gaba da yi? Ina tabbatar miki da cewar in har na dawo na tadda ke a gidan nan ba ki koma gidanki ba, zan saba miki. Ki haɗa kayanki maza maza ki koma gida.
Ke ma dai ki yi haƙuri. Bari ya ɗin mu bari ya je ya gani mu gani. Mu ga abin da yake faruwa. Allah dai sawwaka. Ya sa mu ji alheri.
Assalamu alaikum. Da Allah a nan kake aiki?
Dan Allah ka ƙyale ni in ji abin da ke damuna, dan Allah.
Kaga, na shiga wajen gym ɗin nan na ga babu kowa ne. Da Allah ina coach?
Idan rana da matsalar ka, dan Allah ka ƙyale ni, na ce ka bar ni in ji da abin da yake damuna.
Me yake damun kai ne?
Kaga, matata a nan wurin take training a cikin gym ɗin nan. Na zo tun yamma ta taho har yanzu ban same ta ba, kuma ina ta trying number ta a kashe.
Ya sunanta?
Ka san ta ne?
Ya sunanta na tambaye ka.
Sunan matata Fadila, amma ana ce mata Faɗi. Shikenan?
Faɗi.
Kwarai kuwa.
A, ai muna tare da ita.
Me?
Muna tare da ita.
Matar tawa? Kuna tare da matar tawa?
Kawai kai burinka a zama kame.
Ai a kama kowa, amma a dinga kana wani hutun aiki, kana polis kana huta. Jama'a.
Ba wani. Hello? Hello, Inspector. Eh, gashi nan na same shi yana ma tare da ni a ƙasa.
Ok, kuna ina?
Shi ne? Shi ne wannan? Ai, ganin da abu da ce ka ɗauke shi. Ɗauke shi mana.
Fadila. Dama ban kwanan da kika min na tafiya. Kin yi min shi ne na har abada ba za ki dawo ba, Fadila. Yanzu ko na tsayin da kika ce zaki min shi ma shi kenan.
Kai haƙuri, Faisal.
Kuka ba zai miki ba, wannan al'amari kawai mu miƙa shi ga Allah.
Wallahi tallahi baba, na san Muktar ba shi zai kashe ta ba. Mutumin da ko bera baya iya kashewa, ta ya za a ce zai kashe ɗan mutum?
Ni dai na san in dai ba shi da haƙƙi a cikin wannan al'amarin, sai Allah ya tseratar da shi. Yanzu ki je ki wanke fuskar ki, tunda sun ce za ki iya ganin sa ko da na 'yan mintuna ne.
Wani al'amari babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma sai dai mu ta addu'a. Don saboda mu san manufar Ubangiji ba, amma na san in Allah ya yarda, in baya da haƙi, ko ana ha maza ha mata, in Allah ya yarda Allah zai fitar da shi.
Allah isa malam. Allah shiga tsakanin nagari da mugu.
Allahumma amin.
Wallahi a ranka daɗe, ba wani abu da na sani akan wannan abu. Na fito sai na tadda shi da ita faɗin ɗin, ita wacce ta rasu. Ya kawo mata lemo, ya ce wata ce ta aiko shi ya kawo. To nan har ma nake yi masa magana, nake cewa ya za ka bari mace ta aiko ka? Sai ke cewa ai mai kyau ce. Shine har ma na ga dai a gaggauce na ta sauri ya samu ya fita ya je wajenta. Ina jin so yake je su tattauna a lokacin.
Tambayar da zan ma, coach. Ita yi ma bayanin wadda ta aiko shi da lemon?
A ni bai gaya min kowace ce ba, illa dai ya ce min dai kyakkyawa ce. To nan bayan mun yi sallama da shi, na tsaya na sallah, sai na ce kai, yaron nan na gina ta gaggawa, bari dai in leƙa an ga wannan wace irin mace ya ke cewa mai kyau. To yana ta gaggawa, nake cewa bari in leƙa an ga wannan wace irin mace ce mai kyau da yake faɗa haka. To ni abin ma da ya fi bani haushi, ina leƙawa sai ni ban ga wancan ɗin ba, kuma sai na gan shi tare da dai faɗin ɗin, ita wacce ta rasu, suna dai tare. To ina kallon su sai na ga kuma ya ɗauke ta a motar shi sun fita tare. To wannan abin sai bani haushi da takaici, saboda na lura kamar motar ta ba lalacewa ta ba. Na gaya kawai daga haɗuwa a wajen training za ka zo ka ɗau matan mutane kuma ku fita. Kuma ko shi kansa lemon da aka kawo, tunda mu nan is free, mutum ya shigo da lemo da yana sha yana training ɗinsa. So zaka da ko da ya kama ni ban kawo na ba raina ba, amma dai waccan fitar da suka yi, abin ya bani haushi, ya bani takaici.
So wato kana nufin ita motar ta nan aka bar ta kenan?
Eh, motar anan, ai motar ta tana nan, anan aka barta. Shi yasa ma da mijinta ya zo sai na ɗauki lambar wayar shi Muftahun, sai na ba mijin faɗin ɗin, na ce to duk inda take suna tare da wannan mai wannan lambar, saboda a tunanina wani abu na shaidanci suka je aikatawa. To kuma kawai katsam kuma sai muka ji sabanin ma tunaninmu.
Okay. Shikenan.
To, Okay, you are welcome.
Zan tafi. So amma idan akwai wata tambaya zan sake dawowa.
A ba matsala insha Allah, at any time. Eh, ni ina nan. Allah ya kyauta.
Kana ji na? Wannan zaman da kai a nan za ka ninninka irinsa ba adadi a hannunmu matuƙar baka gaya mana gaskiyar abin da ya faru ba. Ka gane ko? Ka gaya min gaskiyar abin da ya faru.
Yallaɓai, abin da na faɗa maka shine gaskiya. Wallahi muna wajen gym ne. Na sauko ƙasa sai wata yarinya ta ɗauki wani lemo ta bani. Ta ce in kai ma antinta tana sama. Na so ma yarinyar ta hau da kanta, ta ce da Allah in kai mata. Shine na hau, na je na samu antin nata na bata lemon. Shine antin nata ta sauko ƙasa domin ta ga wata yarinya ce. To bayan ta sauko, ni ma na sauko, ban ga yarinyar ba. Na fito sai na ga antin nata tana kakari kamar ta mutu, sai na ɗauko ta daga can. Sai da kawo ta nan asibiti. Na zo shiga, likitoci sun hana ni shiga inda take. Shi ne na fita na koma can inda muke gyming ɗin.
Ina jin ka.
Sai na tarar sun tashi. Na fito waje sai na ga wani a tsaye a waje, nake tambaye shi a nan yake aiki. Ya ce in ƙyale shi da abin da ya dame shi. Ni ne ya faɗa min, shi ne ya faɗa min. Sai yake gaya min matarsa ce tun da yake kiran wayarsa ta ƙi shiga. Shi da na tambaye shi wace ce, ya sunanta? Sai ce min sunanta Fadi. Sai na ce ai muna tare da ita. To kafin na gama faɗa mai kawai sai jini ya take ni a nan. Kawai na faɗi, sai tashi ne na ganni a nan wajejen.
Ok, yarinyar da ta baka lemon ka kai, ka san ta ne?
Idan na ganta zan gane ta.
Ok, in ka ganta, ko a ina ka ganta za ka iya gane ta?
Zan gane ta.
To, ba damuwa, zan dawo.
So yallaɓai, abin da ya sa na ce ka zo so saboda wannan al'amari. So a gayan da ya kawo ta Ya ta ƙoƙarin ya saka hannu, ya ce a'a, yana zuwa zai je kira 'yan uwanta. Saboda shi ma bai san ta ba, kawai dai ya ganta ne ta ce ya taimaka mata ya kai ta gida. To shine sai ya kawo ta nan. So shiru shiru mun jira bai dawo ba, babu shi babu 'yan uwan nata. So na ɗan fita wani uzuri na haka, sai na ga wayan hannunsa a cikin motar wanda na gan shi dama da ita, shi yasa na yi probing cewar ita ce. So gaskiya wannan yasa I was shocked, yasa kawai nake ganin gaskiya ina na fara zargin sa, shi yasa na kirawo ka ne maka bayani.
Dakta, ka ce min guba ce ta kashe ta, ko?
Eh, guba ce. So time ɗin da aka kawo ta kumfa na ta fita ta bakinta ne da kuma jini. So shine sai na sa na kirawo lab na ce su je su gwada jinin, a nan suka tabbatar min da cewar guba ce.
Shikenan dokta, na gode. So za mu je mu sake duba kuma me ya kamata yi.
To ba matsala yallaɓai. Thank you very much.
Na gode.
Okay, sure.
To alhamdulillah, gashi dai na kawo ki. Shikenan ko?
Wallahi ba shi kenan ba.
To me kuma ya rage?
Ya za ka zo har ƙofar gida kuma ba za mu je ka gaida mama ba?
Duka duka yaushe na gaishe ta? Ko jiya fa mun haɗu da ita a gida mun gaisa.
Jiya daban yau daban, ya kamata ka zo mu je ku gaisa.
A'a, wato akwai inda nake so in je yanzu. Next week insha Allah zan zo zan je in gaishe ta insha Allah. Ba wannan ba, ga baƙon ki can yana jiran ki. Ya kamata ki je ki saurare shi.
Ana rabu da shi, gara ne fa, ba shi da wani amfani da yake wanda ya wuce samun kati ya sai shawarma ya sai min ice cream, shi kenan fa amfanin shi.
Ya kamata Ummi ki dinga jin tsoron Allah. Shikenan, to mu je raka ki. Sannu Umma.
Yawwa, alaikum salam.
Sannu. Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ai na dudduba falo gabaki ɗaya ban ganki ba.
Ina cikin kicin na haɗa abinci.
Abba fa?
Ya fita nan maƙotanmu gidan gaisuwa, amma yanzu zai dawo.
Wallahi haka ne. Ni ma ya kamata in yi wanka sai in samu in je in musu gaisuwa.
Da ku ka kyauta. Ka hanzarta ka je kai wanka ka leƙa musu, ai za a ji daɗi.
To.
Ni fa gaskiya ba na son baƙaƙen kaya. Lesuna baƙaƙe ba na buƙatar su. Yawwa, ina ma laifin shuɗi-shuɗi ko kuma irin mai ruwan madara-madara haka. Eh, kawai haka za a yi. To shi kenan, sai mun yi magana. Ah. Ya aka yi?
Mama, Allah waya nake so ki ɗan ara min zan yi kira ne.
Waya kuma?
Wallahi mama, na yarda wayata ne ɗazun nan, to na dudduba kuma ban ganta ba.
Ka duba har cikin mota?
Duka na duba, da yake ɗazu na ɗauki Ummi na rage mata hanya, to ina kyauta zaton ko a wuraren ta ne ko wurin saukanta ne wayar ta faɗi.
Ja'ira. Yar duniya tana nan kuwa? Kwana 2 ban ganta ba.
Tana nan mama.
Kuma wannan mai waya. Ina ga ma ummansa ce take kira.
Ko?
Eh.
To ki ɗaga ki ji.
Hello? Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Eh, wallahi ni ne mai wayar.
Eh, ni na tsinci wayar. In ka zo number 9.
Daidai ina?
Layin mai badujala.
To alhamdulillah, insha Allah zan zo yanzu ba da daɗewa ba insha Allah. Na gode. Yau.
Ka gani, ka yi sa'a. Ta faɗa hannu mai kyau. Inda wata ce ba za ta bayar ba.
Gaskiya ne, ta ce in zo in ansa yanzu. Kuma abin daɗin ma maƙotan su Ummin ce ta tsinta. Ba su da nisa.
Ikon Allah. Shi kenan. Sai ka je ka hanzarta ka karɓo.
To zan ɗan yi amfani da wayar saboda in na je kin ga dole zan yi kira.
To shi kenan, sai ka dawo. Sai ka dawo.
Ka gani, idan na sa password ɗin baya buɗewa.
To, baya buɗewa?
Bai buɗewa.
Kuma kin sa password ɗin daidai?
Na sa, idan na sa sai riƙa ce min wrong password.
To username ɗin naki fa?
Na sa, sai dai ko ka ƙara duba ka gani.
Amma gashi yana sa kamar email ɗinki ne. Ina ga email ne to ba daidai ba. Ki sa email ɗinki daidai ba.
To duba sai a saka. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Ina gajiya? Lafiya ƙalau.
Ba kai na gani ɗazun da Ummi a can ba?
Ai Ummi ƙanwata ce. Eh, da mahaifiyarta da mahaifiyata waɗe waɗe suke.
Allah sarki. To ga waya. Me tukuicin tsintar waya?
Ah, me ke so in baki?
Komai ma.
Komai?